Yaƙin ga ya tona sirrin cewa to ashe dai duk wato tanadin ga da Amerika ta yi a ƙasashensu, wai ashe ba suna za ta karewa ba, ashe ta tanadi wannan alaƙa da mu'amala da wasu kayan yaƙi da sojoji, wato domin idan buƙata ta yaƙi ta tashi ta yi amfani da su ta kai ma waɗanga hari. In ba haka ba, ya za a yi wato Najeriya lalura na farawa mai kama da haka ana cewa nan kuma man fetur ya tashi? To amma akwai alaƙa ta kasuwar duniya, akwai wani ilimi a kasuwance wanda ba mu sani ba, yana iya ya jawo haka.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.
Sunana Shehu Isa S. Kudu, a shugaban demokuraɗiyya na jihar Kebbi kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum.
A matsayinka na mai fashin baƙi a jihar Kebbi kuma shugaban wato ƙungiyar demokuraɗiyya ta nan jihar Kebbi, akwai rikicin da ya fara a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar nan ta 2026 da muke ciki. Amurka da Isra'ila sun kai manyan hare-hare kan Iran, wato Operation Epic Fury a turanci kenan. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, me kake ganin ya janyo wannan rikicin tsakanin Isra'il da Iran a daidai wannan lokacin?
Eh, hakikanin gaskiya kowa na tunanin dalilin da ya kawo wannan rikicin ko yaƙi. Amma ba duka tunanin kowa ka zama daidai ba. Amma daga cikin ababen da mutane ka tunani su ne guda biyu ko uku. Wasu na riyawa siyasar duniya ce, wasu na riyawa faɗan a addini ne, wasu na riyawa wato rashin adalci ne. To sannan daga ciki akwai mutane masu ra'ayi irin namu da ka ganin wannan yaƙin fashi da makami ne kawai wanda America ke yi ga al'ada kuma lokaci mai tsawo, wanda mutane ba su cika fahimtar a ce fashi da makami ba, ƙasa ko wani shugaban ƙasa na fashi da makami. Babu shakka wannan ita a ɗabi'ar America. Duk lokacin da ka ga America na yaƙi da wasu, to wani abu na taka son ta mallaka daga cikinsu. Lallai wasu na da mahi yawa arzikin man fetur a mahi yawan ƙasashen da ta kai ma yaƙi, shi ne take faɗa da su. Domin me? Ta mallaki waɗannan riyojin mai ko ta mallake su, idan ta mallake su ta mallaki komai nasu domin ta ƙara daga cikin arzikinta. Saboda haka ne ɗabi'arta. Har aka kawo ga wannan shugaban ƙasar da bai iya lallaɓawa ba. Daga cikin abin da yake mallaka na wasu ƙasashe yana sa shi cikin rumbun dukiya shi ba ta America ba kawai. Saboda haka bai yi kama da faɗan siyasa ko na addini ba ko na wani abu mai kama da haka, a'a. Kamar idan mutane za su duba Switzerland, aka Switzerland ake ce mata, ƙasan nan da ya kame shugaban ƙasanta da ƙarfi da saboda me? Man fetur ɗin nan da aka gare su shine. Sannan ƙasashen musulunci kuma da ya faɗa da su, za ki iske in ba su da wannan suna da wannan, amma ana riyawa ƙasashen musulunci ne. To har da wadda ba ta musulunci ba haka yake mata, ko kuma haka ita America ke yi, to har sai ta kai ga iyaka. Ai idan ki tuna ita wannan ƙasar ta Iran ya taɓa haɗa kai da ƙasashe suka yaƙe ta, aka danne ta, aka karya ta, sannan aka sa mata takunkumi. Daga baya ya dawo ƙasashen nan da sun ka kama mishi ya durƙusa ta, irin su ƙasashen irin su Saddam Hussein da makamantansu, haka ya kama su kuma ya samu masu kama mishi aka durƙusa su aka karya su. To saboda yawan addu'a da mutane ke yi sannan da rashin adalci da bai tabbata, suka ci gaba da zama haka nan, su kuma suka ci gaba da zama haka nan suna sanya ɗabi'u. To dukkan ɗabi'un da suke yi marasa kyau da wato goyon bayan Isra'ila aka cewa ko turinta ko kuma wani abu mai kama da haka. To amma da ita Isra'ila ɗin ga ita a uwa uba ga lalurar ga. Ita America ita ka yin komi, ita adda ƙarfin komi, ita adda ikon komi da barazana da komi, amma a ƙarƙashinta ko gehenta wannan Isra'ila ɗin ita ka komi. Kamar misalin a Majalisar Ɗinkin Duniya ne, za ka iske gata ita In ka ganta za ka gane ta wata irin tuburbuzu mai ikon kanta, mai kaza mai kaza, amma kuma za ki iske America ita ka funding ɗinta, ita ka yi mata mi, ita ka yi mata mi, tana zuwa tana abubuwan da ba su kamata ba, kuma ba ta hukunci bisa ga adalci. Kamar yadda kuka ga ba da jimawa ba, ita wannan Israel tana kashe mutanen Falasɗinawa, tana yi musu kaca-kaca da yara da manya da mata da maza da Kiristoci da Musulmai, har ta kai musu inda ake a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu mutane na duniya da wasu ƙasashe sun kasa magana saboda jin tsoron America da kaza da kaza, kuma ba wasu ayyuka ba ne illai rashin adalcin ga da wasu abubuwa masu kama. To yawan addu'an nan ga musulmai da yawan addu'an nan ga waɗanda ke ganin ba a yi adalci ba ko da musulmai na ba, shine yau ya tattara yasa suka sake faɗa ma Iran, wadda sun ɗauka sun yi mata lugude shekaru aru-aru, an sa mata takunkumi, an karya ta, an yi mata minana. Sai suka taso saboda wata buƙata, kuma ita kuma wadda suka so su mamaye ta, su mallake ta. To a cikin wannan hali sai daɗa sai suka ga abin da ba su zata ba. To shine ke faruwa lokacin da sun ka mai da hari, ashe sun yi tanadi shekaru aru-aru. To wannan tanadin da sun kai yau shine suke wato aikatawa ke bayyana da addu'a ta waɗanda suka san rashin adalci, da addu'a ta waɗanda suka san siyasar duniya, da addu'a ta musulmai ta haɗu. Shi an nasarar da ita wannan ƙasa ta Iran ta samu a kansu, wanda ban mu san in 'yan shekara ana yaƙin ban mu san ranar da za su yi mata wato illa kamar da ta yi musu illa ba. Kuma hasali mun fahimci kamar ta yi taking over wato na ƙasa mahi ƙarfin makami ko mahi ƙarfin ƙwazo ko yaƙi ko wani abu mai kama da haka.
Amma akwai wani faifan bidiyo da yake yawo a kafar sadarwa na wato da kuma gidajen labarai, inda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake magana lokacin da nan ne mutane ma suke ganin kamar cewa faɗan ya shafi faɗan kamar musulunci ne, duba da cewa an kashe shugaban musulmai na Iran, wato Ayatollah, suke ganin cewa ya ce ko da an naɗa ɗan nashi kamar yadda aka yi ma uban nashi, shi ma hakan za a yi mishi. Me za ka ce game da wannan?
To in gaskiya na su zo su yi ma ɗan nashi haka. Ko alama. Abin da dai suke son suna son su mallake ta, wato a zamanto ta komo tamkar yadda sauran ƙasashen da ke bauta a ƙarƙashin su suke, duk abin da sun kai umarni a yi shi, duk abin da suka so shi za a yi. Za su kawo wanda shi zai shugabanci ƙasar, ɗaya daga cikinsu ko wanda an haifa a America ko ɗan ɗiyar wata daga America ko kaza daga America ko wani maras imani ko da daga cikin wato mutanen Iran ne, wanda ya yi ganin girmansu da girman musulunci ko girman al'ummar shi. To irin shi sun suka sannan sai su ci gaba da tsutsat ɗan man fetur gare su, in wani abu in wani abu da haka sai su samu biyan buƙata, sai su wuce su yi wata ƙasa. Kamar yadda kisan sun ci gaba da tahiya da abubuwa masu kama da haka na ƙasashe daban-daban kamar yadda na yi bayani na farko. To sannan wancan shugaban da ya wuce suna zaton shi ne ke da wannan matsalar. Suna ganin idan suka kau da shi sun samu biyan buƙata, sai ga suna kau da shi wanga ɗan nashi ya yi shi tsanani. Kuma wannan ɗan nashi ya yi shi kowane irin haɗari da America da Israel ba za su so ba. Kuma shi ne annan na faruwa. Kuma ga dukkan alama wato Iran ta ci ƙarhinsu. Wannan abubuwan da annan a tamu fahimta, shugaban ƙasar America burga aiki ta kawai shi ke. Dama haka shike, ya daɗe yana banga da shi da America sun kawo sansanin yaƙi ko ina, sun ƙulla da ƙasashen da ke jin tsoronsu, wato suna aje kayansu suna yaƙar sauran ƙasashen da ba su cimma sai ta nan da abubuwa masu kama da hakan ga. A inda Allah ya sa ashe ba su tanadi komi ba illai baki. Ko kuma bakin abin da sun ka tanada shine ana suna ta burga da shi. Ashe waɗancan da suka karya suka tauye suka danne suna can suna tanadi. To tanadin nasu yau shine ya bayyana. Komi ba su iya yi da wanga ɗan, ba su iya kashe shi. Sannan idan suna iya kashe shi, akwai wani nan baya ne wanda ka jira in ya mutu shi hau kujerar. Da haka suke, ba irin suna da ɗan guda ya mutu sai an tsaya dambarwa ba. Misali, Don ke ga akwai ikirarin da an ka ɗaura yi kwanakin baya cewa shugaban ƙasar Israel, a Prime Minister na Israel ya mutu, ya kaza ya kaza, ba a kuma gani ba kwana kaza. To da su ne da tuni sun naɗa wani. To amma shi ke ga sai an ka ɗaura cewa a'a, bai mutu ba, sai dai ya ji rauni, ya kaza ya kaza, wanda har yanzu ana cikin wannan duhu.